Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa rafi'u darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗau, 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 ɗau. Har Congo, kasan Congo Brazzaville, multimilliardaire, yaro ƙarami mai billionaire. Yaro ƙarami billionaire, ba an ce ba yaro ƙarami billionaire ba? Ɗau shine yaro ƙarami billionaire. Daga jin accident fa, daga jin zancen accident fa, ya ce ku ba shi Lexus. Tsofon motan a bar shi a wurin. Yana so wannan filin motan dama ya sauka kan kwalta ya je da ke pole waya duk ya rugurguje. Amma wannan wurin akwai gonan gyaɗa a ƙasa. Ya ce zai zo ya siye wurin. Har kai, ɗau ba komai, Allah ya saka alheri. Yau akwai fatoyin da nake so mu gaya mutane yadda ya kamata su fahimta. Saboda wani abu in ba a fahimtar da kai ba, ba za ka iya gane. Mage, akan kuliya muke aiki. Fatan mage wannan da kake gani. Idan ka ba fatan mage, in kana da fatan mage yanzu, kuliya, amma kuliya na mace fatan shi ko ɗan ƙarami ne haka. Ka nemi kuɗi ka saka ciki ka rufe. Za ka zama kamar mayen kuɗi ne. Ko motsi ka yi sai wani ya ma zancen kuɗi. Yanda suke cin naman kuliya, paralysis baya kama su, mayu baya kama su, iska baya shiga jikinsu. Sannan naman kuliya ana yin maita da shi, amma waɗanda suke yin maita da shi ɗanyensa suke ci. Ko baka fahimta ba, alal misali yanzu masu cin kare, ai akwai jijiyar da ba sa ci suna jefarwa. Ta yi wannan jijiyar da ake jefarwa ne in ka samu ka gasa, ka shafa goshinka haka. Na 'yan dambe ne dai. Duk wanda ka daka da kai ya tafi lahira. Ba zai tashi ba. Zuciyan kare da harshen kare da hancin, in ka haɗa su ka yi laya da shi, idan wani ya rena ma wayo ka kira sunansa jikin layin ka to ka sa layin a bakinka ka ciza kawai. Ya jima, in ya daɗe, in ya daɗe shine minti 10 kare zai illata shi. Ko karen zai faɗo daga sama ne sai kare ya hallaka shi. Haƙorin kare guda tara in kana da shi, ka saka jikin wani, me zan ce, ka saka cikin wani fata, aka rufe mashi amma haƙoran suna waje. Da kai da mutum kun yi faɗa ko kun yi magana, in ka caka mishi bare warke ba, zai mutu. Yafi guba hatsari. Ƙoƙon kan kare, ƙoƙon kan shi kawai. In ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ka daka shi, ya yi laushi ƙoƙon kan, ƙashin kan ya yi laushi, ka shanya ya bushe, ka sake dakawa ya bushe. Mai gida, za ka nemi man kaɗanya. Idan ka samu man kaɗanya da yawa, sai ka ɗauki kuɗi kamar 50,000, 30,000, ni 500,000 nake sawa, amma kowa da ƙarfin shi. Da ka sa 50,000, 30,000, 10,000 ne, 5,000 ka samu ka ƙona duka ya zama toka. Da man kaɗanyan da ƙashin karen da ka daka, ka kwaɓa su, ka mayar da su kamar ka dama su sosai. Sai ka ɗauke shi ka yi shi tukur-tukur. Kowane tukur ɗan ƙarami ɗaya ka sayar da shi 500,000. Idan ka ba namiji ko 'ya mace, idan ta yi wanka da shi, sabulun ba zai ƙare ba, Allah zai ba ta miliyan 10. Ko ta kashe miliyan 10 ko kuma kullum tana samun 100,000 tana cinyewa ne, shekaran dai ba zai ƙare ba, Allah zai ba ta miliyan. Ba ya tashi ma. Ina da garin yanzu ma. Ai kaga za ka gaya mutum kai ka yi abu kaza, kai ɗin ma in kana so ka yi. Mai gida, akwai fatan multimilliardaire, yaro ƙaramin millionaire. Wallahi yanzu ina tunani ne abun da ka yi ɗazu. Congo Boîte Noire, Congo Boîte Noire. Namiji, namiji na son namiji wallahi. Ba wai don Mutum yana ɗaukan yana baka ƙwaya, mai zuciya shine namiji. Ba ka bari ma mu je Borno dila ko Cotonou. In ka ga wannan abun ya lalace kawai ka tsaya kana tunani babu ne ko baka da mai yi maka ne. Kana da mai maka wannan bai damun ka ba. Yaro ƙarami biloniya, na gaida ka. Ya ce kuliya, na san kuliya, ko kare, kuliya, kafafuwan kuliya shi ne muke kiran shi rikko. Za ka nemi jijiyan barkono, ka nemi gari, zare ja, baƙi, fari, ka ɗaure shi. Ka nemi fatan kura ka ce a rufe ma shi. Ba an rufe maka shi ba. Idan kai da mutum kun yi magana yanzu ko wani ya ɓata ma rai, in ka ɗauka haka ka nuna mishi haka, ni za ka ce wa kaza? Ba ka nuna mishi ba? Idan ba ka ɗauki wannan abu ka sa a ruwa an mishi wanka da shi, ba zai rayu ba. Zai yi rashin lafiya. Ba kyau. Kan aku, idan ka samu kan aku, ka daka shi, ya yi laushi, ka shanya, sai ka nemo jinin kuliya ka yayyafa a jiki. Kana yayyafa a jiki, za ka ga gashin yana ta tashi, tashi, tashi haka. Mai gida, kar ka ji tsoro, ka bari har ya bushe. Ba ya bushe ba, ka nemi naira 1000 ka yayyaga, ka ƙona ka sai ka kwaɓa da shi. Da safe in za ka je kasuwa, ka ɗauki kaɗan ka zuba ciki. Yanayin jarinka, yanayin samun ka. Idan jarinka ya kai miliyan 8, za ka samu miliyan 2. Idan jarinka ya kai miliyan 10, za ka samu miliyan 1.5. Riba ba baya tashi ba, yanayi ne. Shi yana kwana-kwana. Idan jarinka naira 40,000 ne kawai, 80,000 za ka samu riba. Idan 80,000 ne jarinka, kayan da kake siyarwa complete gaba ɗaya baya wuce naira 80,000. In baya wuce naira 80,000, za ka samu 400,000. Abun yana juyewa. Wani control kawai za ka samu Allah zai baka. Idan kayanka ya kai naira miliyan 100 ko miliyan 10, misali mu bar shi a 10. Idan kayan da kake siyarwa a kasuwa, kana siya kana siyarwa, ana zuwa ana siya a gunka, kayan ya kai miliyan 10 ba, idan ka yi ka siyar ka gama, ka je ka zauna ka yi lissafi, za ka ga miliyan 7 ya hau. Kaman kusa, kaman double yake. Kai, ni ba zan gaya ba. Wannan abun in ka bi shi daɗin shi, in ka bi shi daɗin shi, za ka kafirce. Wanda zai shiga hannunka. Ai, lokacin da nake gaya Bakura ya ɗauka magana, yanzu ya kafirce. Mene kafirce? Zan zage ka, zan zage ka ko gobe. Ya je ya gina gida a Furu, ya rabu da 'yan uwansa gaba ɗaya, ba abin da babu a gidan shi. Miliyan 500 ma ba za ka iya ɗaure shi a kai ba. Sai dai ya zo wurina, duk miliyan 2, miliyan da. Zan ce ka je ka ba mamanka. In ka ba mamanka ta yi ma addu'a. Wai shi ya tsani danginsa. Ka gani ya yi yawa, kar ka bari ya yi yawa. In ka yi amfani da shi sau ɗaya tak, ka bari kokon kankare. Mai gida, idan ka cika kokon kankare da ruwa, in ka sha, in ka har in ka sha, duk inda aka kai ka a duniya, in magana ne kai za ka ci galaba. Ba karatu ba, ba wani abu ba. Duk inda aka kai ka a duniya, kai za ka ci galaba. Ko kun je kai gasa ne ko mene ko caca, 'yan caca ne suke yi, sai ni ba na son ba. 'Yan caca in ka yi wuni za ka yi kana cin mutane. Ko sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, sun aje kuɗi, ka aje kuɗi, kai za ka ci. 'Yan Naija Bet ma suna yi, ai da ni ba na son yi. Saboda mun wuce wannan wurin yanzu. Yanzu abun da za mu yi, mara lafiya, ba ka da lafiya, abun da Allah ya sanar da mu za mu ga. Wanda yake problem, wanda ba mu san yaya za mu taimake su ba, ba mu da kuɗi, za mu taimake ka da fatawoyi, ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah. Fatawoyin ba dole ba ne ba, ko ba ka yi fatawoyin ba ma, in Allah ya so, in Allah ya so za ka warke, balle fatawoyi. Amma duka na Ubangiji ne. Allah ya sa mu dace. Bidiyo na biyu.